Fa har yanzu hankalin mutanen duniya a tashe yake domin ku an tsokano President Putin. Ko in ce tebur ya juya a ƙasar Rasha, domin ku ƙasar Ukraine fa su ma sun fara ƙwace garuruwa a ƙasar Rasha. Kamar ta gani yanzu sun ƙwace ƙauyuka 28. Ba iyaka nan suka tsaya ba, sun ƙwace kimanin 1000 square kilometers ba a ƙasar Rasha. Wannan abin da aka yi an karya wa ƙasar Rasha ragonta, domin tun yaƙin duniya na biyu ba taɓa ƙwace mata wani ɓangare na cikin ƙasar ta ba sai a wannan karin. Jin ba haɗewa ba sai a ga shugaban ƙasar Ukraine, wato Zelensky, ya yi posting a Twitter ɗin shi, yayin da ya ce yau rana ce mai muhimmanci da ƙasar Amerika da kuma ƙasar Ukraine fa sun ci nasara wajen dawo da mutanen ƙasar Ukraine 'yancin su. Ya ce ya tattauna da wakilai da ƙasar Amerika ta hanyar da za a bi wajen a kawo ƙarshen wannan yaƙin da ke faruwa tsakaninsu da ƙasar Rasha da kuma buƙatuwar amfani da makamai. Har yanzu dai Putin ya alƙawar da cewa sai ya fartaki makiya daga cikin ƙasar Rasha. Sannan kimanin mutane 180,000 ƙasar Ukraine suka kora da ƙauyukan Rasha suka kama mai wajen. Putin ya ƙara da cewa fa zai ba da martani mai nauyi. Duba da irin post ɗin da shugaban ƙasar Ukraine ya fara cewa fa ya gana da ƙasar America, kai tsaye mutane suka ce fa ƙasar America tana da sa hannu akan wannan abin da ya faru. Idan ba ku manta ba, ƙasar Rasha ta yi alƙawari da cewa fa ko bam ne ya ɗisa a nahiyar ta fa ba za ta ƙyale ba, yaƙi za ta fara. Su kuma tun daga ƙasar Ukraine ta shiga ƙasar Rasha fa su ma akwai abin da suka taka. Yanzu dai kowa ya zuba ido ya ga wani irin mataki President Putin zai ɗauka akan wannan abin da ya faru. Har yanzu fa sun fara yawo da labarin cewa wai Putin ya ji tsoro kamar yadda kuke gani. Amma ba abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin da cewa ya ji tsoro ne ko kuma dai kawai shiri yake? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.